Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. A daidai wannan lokaci a duba na tsanaki za mu yi dangane da jerin bayanai daga sassa daban-daban, musamman wasanni da aka fafata da kuma waɗanda ake shirin fafata. Dan ba tabbas ka sani ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City ta murza leda a gasar ajin Premier ta ƙasar gida. Shin yaya wasan ta ya kasance da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Crystal Palace? Kamar da ka sani, City ta yi kukan kura bayan Crystal Palace ta zira mata ƙwallaye biyu. Ta warware waɗannan ƙwallaye tare da ɗiban cikakkun maki uku a wannan kara da suka yi da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Crystal Palace a filin wasa na Etihad ƙwarai da gaske. Za mu dubi wannan wasa ko shakka ba mu ga yadda abubuwa suka kasance a wannan kara tare da kalaman mai horaswa Pep Guardiola. Alhajin Allah Kevin De Bruyne ya tuna shekarun baya. Kwarai da gaskiya taka rawa a wannan karawa, ya tabbatar mu ga bayan ƙungiyar ta Manchester City cewa fa tabbas idan ya tafi dole a kewansa, saboda fa shi babban dan wasa ne wanda yake taimaka ƙungiyar a lokuta masu muhimmanci ko shakka ba. Za mu dubi waɗannan bayanai daga cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City gabaki ɗaya. Kafin kuma mu dangana karawar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal da Brentford, karawan da a cewar ya riga ya kammala tabbatar da cewa Arsenal da gasar ajin Premier kan sai dai su yi shirin tunkaran kakar wasa mai zuwa a daidai wannan lokaci. Dan sun ƙara barar da maki a gasar cin kofin Premier ta ƙasar Ingila. 1-1 suka tashi da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Brentford, inda Wissa shine warware ƙwallo da ɗan wasa Thomas Partey ya zira a wannan kara. Za mu dubi wannan wasan mu ga yadda ya kasance tare da shirye-shiryen ƙungiyar ta Arsenal na tunkaran ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid a filin wasa na Santiago Bernabeu, wasa na biyu tsakanin jerin ƙungiyoyin guda biyu. Za mu dubi bayanai ƙwarai da gaske dangane da ƙungiyar ta Arsenal a kara da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Brentford, kafin kuma mu dangana birnin Barcelona. Barcelona ta samu nasara ƙwarai da gaske, haye rijiya da baya, da kyar na shafi da kyar aka kama ni. Ta kuma ba da tazarar maki 7 yanzu haka a saman teburi ga ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid ko shakka babu. Za mu dubi wannan karawa da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona ce a filin wasa na wato ƙungiyar ƙwallon gaba ta Leganes a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. In mun dubi wannan wasan sai mu dubi kalaman mai horaswa Hansi Flick na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona a daidai wannan lokaci. Idan muka dubi waɗannan bayanai, ko shakka babu dole ne mu dangana jerin wasanni da za a tunkara a ranar Lahadi, farawa daga karawar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid da wato abokiyar karawar ta Deportivo Alaves a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Alaves dai ƙungiya ce wanda ita ma take matakin gwagwarmaya, amma dai za mu zuba ido mu ga yadda lamarin zai kasance a wannan wasa tare da duba na tsanaki dangane da wannan wasa da Real Madrid take shirin tunkara da misalin ƙarfe 3:15 agogon Najeriya, Nijar, kamar da ƙasar Chadi. A gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila akwai wasanni ko shakka babu. Karfe 2 ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea za ta tunkari abokiyar karawanta ita ma a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Ipswich Town. Za mu dubi wannan wasa kafin mu tsallake mu dubi karawar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool ita ma tare da West Ham United a gasar cin kofin Premier ta ƙasar Ingila. Kasan yanzu Liverpool nasarori guda uku kacal suke buƙata domin me za mu girgiza kofin gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila a kammala maganar wata fafutukar neman lashe gasar ta Premier ma gabaki ɗaya. Lissafin kenan. To za mu dubi wasa da za ta yi da West Ham United kafin kuma mu karkare ta a birnin Manchester, karawar Manchester United da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Newcastle United a filin wasa na St James. Akwai rikici a wannan wasan. Gagarumin rikici mako na ga maka. Za dai mu dubi wasannin ɗaya bayan ɗaya insha Allahu a daidai wannan lokaci domin ganin cewa ba a barka a baya ba, mun kuma warware bayanai ƙwarai da gaske tare da warware zare da aba dangane da wasanni a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Yawwa, to za mu tsunduma ne cikin tattaunawar a daidai wannan lokaci wanda ni kaina ban ma sanya aka yi na tsinci kaina yana faifan bidiyon na billahi lazi. Don lokacin da muka da mun kai ziyara ne na musamman ƙwarai da gaske yankin su Jamil Biyar. Mun shiga Zaria malam, mun shiga har su ba muka ci. Kwarai ko da gaske gashi kana gani mun haɗu da su ƙwarai da gaske, Jamil B Adamu da mutanensa sun zo mun gaggaisa. Eh, ƙwarai da gaske muna godiya sosai sosai da ƙoƙarin ku ko shakka babu a daidai wannan lokaci Jamil B Adam a daidai wannan gabar. Ni dai kaninka ne kawai ce mun gashi nan kaninka ne ya kuma kusa maɗa, amma sauran ba wanda ya gaya mun goshi ba. Ni kuma ne nauyin baki ban tambaya ba. Sai da na tafi gida. Na da kawai na gaji ga maka kafafuwa na ciwo suke, waye ina komai na ma ciwo ke. Maganan manya ne yake wai ni a fefo ne, amma kuma zuciya na ne baya bari na in zauna wannan matakin kai. Tunda aka wuce wannan dai da Allah. Tunda aka wuce wannan da duniya take zaune lafiya, hankalin mu a kwance, muna gida kullum. Me faran mu yanzu kuma mun tashi mun shiga nema ne. Bayan da za mu zauna a cikin gida ƙwarai da gaske. Ni kaina na gama ban san yadda aka yi na zauna na yi binciken faifan bidiyon nan nake yin faifan bidiyon ma yanzu ban fuskanci wani ƙalubale ba gaskiya. Amma dai bari mu shiga lallaɓa muka abin da za mu iya yi kafin lokaci ya kare ko shakka babu. To, karawar ƙungiyar ƙwallon kafa ta ina ne ma za mu faro, Manchester City ne ko Barcelona? Gaskiya Barcelona ce ta murza wasa na ƙarshe daga kanta za mu faro. Ka san yawanci da ƙasa muke fara, amma Cristiano Ronaldo, kaftin ɗin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Al Nassr, shi ma ya ci gaba da jan zaransa. Ronaldo ya zira ƙwallaye biyu rigis a karawar da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Al Nassr ta yi a gasar cin kofin League na ƙasar Saudi Arabia. Mutumin nan ya ci gaba da jan zaransa. Ya ƙara ƙwallo biyu akan ƙwallayen da yake da su a daidai wannan lokaci, tare da rage lissafin yunƙurinsa na kan matakin ƙwallo 1000 a wato duniyar ƙwallon kafa a ƙungiyoyi daban-daban da Cristiano Ronaldo ya murza leda a gasanni daban-daban a duniyar ƙwallon kafa. Yanzu haka Ronaldo yana da ƙwallaye 933 a tarihinsa na murza leda. 933. Kaga ana lissafin gabaki ɗaya ƙwallo 67 ne tsakanin Cristiano Ronaldo da cimma tarihin da yake son cimma na wannan ƙwallo 1000 ko shakka babu. To a wannan kakar Cristiano Ronaldo yanzu haka yana da ƙwallo 23 a gasar cin kofin League na ƙasar Saudi Arabia. Yana da ƙwallo 32 a dukkan gasanni da ya murza wannan ƙungiya. Yana da ƙwallaye 570 a tarihinsa na murza leda a gasar cin kofin League na cikin gida. Ƙwallaye 790 da wato bakwai kamar da bayanai suka tabbatar na wato ƙungiyoyi ƙwarai da gaske da fafatawa, inda alƙalmar ƙididdigan suka tabbatar da cewa Ronaldo yanzu haka yana da ƙwallaye 17 a shekara ta 2025 tare da ƙwallaye 96 a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Al Nassr a wasanni daban-daban da ya murza ƙungiyar 60 danganawansa wannan ƙungiya kamar da bayanai suka tabbatar. Mu bar bayanan haka. In muka ce za mu biye ta Ronaldo da lambobinsa mun dinga bayani akan su kenan ba za su kare ba. Amma ka ƙwallo na biyu da Ronaldo ne sha kuwa an ya ga nan shi ma shekaransa 40 ne. To shine dai mu ajiye Ronaldo a gefe guda, mu dubi karawar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona da abokiyar karawanta na Leganes a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Sunan wannan wasan da ƙyar na sha yafi da ƙyar aka kama ni. Rufin asiri dama wani lokaci ake buƙata a fafatukar neman lashe gasar cin kofin League na cikin gida. Shine abin da Barcelona ta fita nema a karawanta da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Leganes kuma ta same shi, musamman a mintuna 45 na biyu. Mintuna 45 na farko da na kalli tawagar Barcelona, musamman a mintunan farko-farko na wannan kara, na ga ƙungiya wanda tabbas ta fito da aniya na ganin cewa ta taka rawa a wannan kara, ta zira ƙwallayen da ta saba, ta tsira da mutuncinta, musamman bayan hari na farko da Robert Lewandowski ya kai a wannan wasan wanda ya yi yunƙurin zira ƙwallo ko shakka babu. Amma kuma da wasan ya ci gaba da tafiya sai ya zama da cewa ƙungiyar ta Leganes tana ƙara gyara lissafin ta ne, Barcelona tana ƙara rincaɓewa. Shine abin da ya faru. Amma kuma abu guda ɗaya da ya kamata kowa ya saka a cikin zuciyarsa shine ba kowane wasa ne zaka ci da ci 5-0 ko 4-0 ko 3-0 ba. Irin waɗannan wasannin irin su ake tuna idan an lashe gasar cin kofin league ga maka. Duk inda ƙungiya ta samu nasarar girgiza gasar cin kofin league, wannan wasanni 1-0 1-0 su ne wasanni mafi mahimmanci, mafi haɗari, mafi wahala a cikin jerin wasanni da ƙungiya take lashewa akan hanyar ta na lashe gasar cin kofin league ko shakka babu. Kamar yadda Hansi Flick ya faɗa ne, maki 3 sai mu tafi gida. Abin da ya faɗa ke ce maki 3 mu tafi gida, shikenan magana ya riga da ya kare. Saboda shi ya san gwagwarmayar da ƙungiyar ta shiga a wannan wasa, ya san irin wahalan da suka sha, shi ya san me ya gani tunda yana wannan filin wasan. Ko da kai baka gani ba, tabbas shi mai horaswa ne wanda aikin sa kenan ya kalli waɗannan bayanan gabaki ɗaya. Mintuna 45 na farko Barcelona gwagwarmaya kawai ta yi, sun gagara tafiyar da ƙwallo da sauri, kuma ƙungiyar ƙwallon gaba ta Leganes ta yanke hukuncin tara gida. Ta yi lissafin ta da kyau ƙwarai da gaske kuma lissafin ya hau. Sun yunkurin su na ganin sun hana ƙwallo ta zo wajen wato Pedri da wuri, sai dai shi ya sauka ya nemi ƙwallon. Sun hana ƙwallo zuwa wajen Lamine Yamal, in ma ta je wajen Lamine Yamal yana da mutum biyu uku wanda ko da yaushe suna jiran sai ɗauko wannan ƙwallon ya zo. Abin yayi matuƙar wahala wa Barcelona na ganin ta zura ƙwallo a raga a wannan kara. Sun yanke duk wani hanya da za ta bi domin ganin cewa Rufa'i ya ga ƙwallo cikin kwanciyar hankali. Rafinha kenan bai ga ƙwallo shi ma cikin kwanciyar hankali ba. Robert Lewandowski baya samun ƙwallon shi ma a matakin da Barcelona take so ya same su, saboda lissafin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Leganes din ya kai. Sun cika tsakiyar fili, sun cika ɓangaren tsaron ba, duk a yunkurin su na taka birki wa Barcelona. Kuma hakan hakarsa ta cimma ruwa a mintuna 45 na farkon maganar gaskiya. Haƙarsu ta cimma ruwa ko shakka ba, saboda abin da suke so kenan kuma suka same shi a waɗannan mintuna 45 na farkon da suka tashi kuma. Sun hana ƙwallo zuwa wajen waɗanda suka iya amfani da ƙwallon. Sun cike guraben da ake tunanin za a shigar da ƙwallon gabaki ɗaya. Sai kuma suka ba da dama wa ɗan wasa Ronald Araujo ya dinga mallakan ƙwallo cikin kwanciyar hankali, saboda sun san babu abin da zai tsinana da ƙwallon maganin gaskiya, bai iya komi ba, sun sani.
Sai kuma suka mai da shi shine mutumin da suke kai hari ta wurinsa saboda sun gane ba shi da amfani. Amma fa alhajin Allah, Barcelona tana da mai tsaron raga. Wannan Marc-Andre ter Stegen ɗin da kake gani mai tsaron raga ne mai kyau ko shakka babu. In ji Alhaji Aliyu Sale Mahuta ya ce dan wiwi, yawa mai tsaron raga wai gola sai dan wiwi, gaskiya. Gola sai dan wiwi ina ga maka. Wannan mai tsaron ragan in aka ce maka 'yan watannin da suka gabata yana birnin Marbella ta ƙasar Sifaniya, yana kwanciya yana shan iska, yana kuma hutunsa na jingine takalmansa na murzali da aka kira shi da ba za ka yadda ba. Ka kalli irin rawar da yake taka, wannan ƙwallon da ya ture a mintuna 45 na farko ƙwallo ne mai matuƙar muhimmanci a yunkurin Barcelona na ganin ta tsira da maki uku a wannan kara ƙwarai da gaske. Lissafi ne mai kyau ba. Lissafi ne mai kyau ka wannan mai tsaron raga da kuma hukuncin da Hansi Flick yanke na ba shi dama ya ci gaba da tsere raga ga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona. Maganar gaskiya shine bayan wannan da aka tafi hutun rabin lokaci aka dawo, Hansi Flick ya gyara lissafinsa. Kuma wannan gyaran ƙwarai da gaske lissafi ne wanda ya fahimci cewa ga inda kuskuren yake, ya gyara shi kai tsaye a cikin sansanin ƙungiyar. Ya gane cewar sun riga sun lissafa sun bar ƙwallo wa Ronald Araujo ya tafi ka saboda sun san ba abin da zai tsinana da ƙwallon, kuma sun mai da hankali ta gurbinsa, don haka sai yanke hukuncin cire shi daga wannan wasa. Kamar da duk wani bayani da za a maka, cire shi saboda lissafin ba ta tafiya ta yadda yake tsammani. Dan wasa Eric Garcia ya sauko ya shiga ɓangaren tsaron baya, san shi ya iya amfani da ƙwallo, ya saka Frenkie de Jong wanda shi ma ya ƙware wajen amfani da ƙwallo. Kaga ana dawowa hutun rabin lokaci, Rafa iya lissafa abin da ya lissafa shikenan sai ga ƙwallo a raga. Rafinha jan wuya ne shi komi in dai Barcelona tana buƙatar abu mai matuƙar muhimmanci shine mutumin da yake lissafa komi yake fidda abin da suke buƙata a daidai lokacin da ya dace. Kuma kaga da aka dawo hutun rabin lokaci in ka lura an daɗe sosai. Rafinha yana bakin layi ta ɓangaren lamba 11. Lamine Yamal ma ya je ya makale a bakin layi ta ɓangaren lamba 7, sun buɗe filin wasan wa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Leganes, wanda haka ma ya ƙara tallafa musu wajen yin gwagwarmaya wa ƙungiyar ta wato Leganes da taka musu birki. Kaga bayan nan Lewandowski ya ɗan samu dama ɗaya biyu da ƙwallo dama mai kyau da ɗan wasa wato Fermin Lopez ya samu, shi ya lissafa abin sa yayi komai da kyau, sai kuma je faɗa rijiya ƙarshe ko faɗa kwata ne zan ce bayan ya gama wankansa. Wallahi ya gama lissafi mai kyau, ya yanki ɗaya biyu a cikin akwatin yadi na 18, ya fito da ƙwallon ya buga ta a zare kawai buga waje. Na ce in fa karfa aje a sha mamaki yawwa, sai an shiga mai zanzaro a zo ana zara ido. Shine abin da nake tsoratan mu Barcelona lokacin da ake murza wannan wasan. Amma kuma an shiga mai zanzaron ba a zara ido ba, tun daga shi yanzu sun kwashi maki uku sun tafi gida da su cikin kwanciyar hankali bayan wannan nasarar da suka yi akan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Leganes din a daidai wannan lokaci. Ka san me? Bayan ƙwallon da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Leganes ta ci kanta, Barcelona ta zo ta ɗan rasa lissafinta a wani mataki. Sosai ma kuwa akwai matakin da ina ga kusan minti 10 zuwa 15 da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Leganes ta riƙe ƙwallo ta yi ta kai hare-hare a wannan wasan, ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona ta gagara komi. To a wannan lokacin an zira ƙwallo a ragar Barcelona ma ƙwallon ta haramun ce saboda akwai satar gida. Barcelona fa a wannan kakan an zira mata sama da ƙwallo 30 wanda duk an kama su a satar gida. Ka ji bala'i fa a dukkan gasanni sun ƙware a harkar. Mutane da suke ta maganar bugun da kasi mai tsaron gida, an ce Inigo ya taɓa ƙwallo da hannu da shi da wane ne, Gavi ne ko menene sunansa, wannan duk ba bugun da kasi mai tsaron gida ba ne. Inigo hannunsa yana wajen da ya kamata hannunsa ya ajiye shi shikenan. Shi kuma wancan wanda ƙwallo ta taɓa hamatansa, ka taɓa ganin inda ƙwallo ta taɓa hamatan mutum ka wani bugun da kasi mai tsaron gida ne? Ba wani maganar bugun da kasi mai tsaron gida. Lissafin ya tafi daidai da ya kamata, alƙalin wasa ya ga komai ta hanyar da ya dace, na'urar VR ma sun taimaka masa ya kalli abubuwa akan matakin da ya dace ko shakka babu. Ƙwarai mako da gaske. Amma fa alhajin Allah, wannan ƙwallon da Inigo Martinez ya karɓa a kusan mintin ƙarshe na wannan wasan, wannan shine maki ukun ka baki ɗaya. Wannan ana maka maganar ɗan wasan da ya san mahimmancin irin wannan lokacin kenan. Kafarsa ba da ya amfani da ita, kafar damansa ne ba ma hagunsa ba. Ya aka ma taɓa ƙwallon shi kaɗai ya sani. Gogewa yana da tasiri a duniyar ƙwallon kafa a kowane minti. Shine kuma abin da Inigo Martinez ya nuna. Jagora ne shi kamar da Hansi Flick ya jinjina masa, ya ce tabbas jagora ne shi a ɓangaren tsaron baya na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona, kuma yana taimaka ƙungiyar ta hanyar da ya dace kamar yadda mai horo sun yi bayyana a daidai wannan lokaci. Hansi Flick mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona, kamar yadda na faɗa, ya bayyana cewar maki uku su tafi gida kawai. Karamar ƙungiya ne mai ƙarancin shekaru kamar da mai horo sun yi bayyana, kuma ya tabbatar da cewa a daidai wannan lokaci tabbas ƙofa a buɗe take domin ganin cewa sun inganta abubuwa da dama.
Ya ce wannan kara ba wasa ba ne wanda suka taka rawar gani kamar yadda aka san su, amma ƙungiyarsa ta yi yaƙi na mintuna 95, kuma tabbas ya ji daɗin rawar da magoya baya suka taka a wannan kara su ba. Ya bayyana cewa babban matsalar da suka samu shine ba su amfani da ƙwallo sun yi hanzarin amfani da shi da wuri ta hanyar da dace ba, amma bayan hutun rabin lokaci sai inganta wannan. Ya ce shi bai damu ba da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid ko na minti guda, ƙungiyarsa ta yi abin da ya dace, shikenan magana ya riga da ya ƙare. Dangane da raunin ɗan wasa Alejandro Balde, Hansi Flick ya tabbatar da cewa ko kaɗan abin raunin nasa bai fito da kyau ba, rauni ne wanda ya nuna cewar alamar rauni ne mai muni a cewar mai horaswa, don haka zai dai shiru da bakinsa sai an yi wa ɗan wasan gwaje-gwaje a ranar Lahadi kafin a samu ƙarin bayanai dangane da raunin da yake fama da shi kamar yadda bayanai suka tabbatar. Barcelona ta samu abin da take buƙata a wannan wasa ƙwarai da gaske, ta tsira da mutuncinta, ta kwashi maki 3. Lissafi ake na tazaran maki 7 yanzu haka tsakanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid da Barcelona. Barcelona ana tafiya ne yanzu tana ƙara taka matakin hawa kan wato abin da ake buƙata domin ganin cewa ta lashe gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Duk nasara yanzu ƙara matsa suke, tunda yanzu ana maganan an marza wasanni 31 ko 30 ne a gasar cin kofin La Liga, yana ga wasanni 30 ne, Premier ne suka buga 31. Kaga ana maganan wasanni 8 ne suka rage a wannan gasan. To duk inda aka buga wasa suna ƙara taka mataki ne na ganin sun kai ga ɗaga wannan kofi na gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Kuma irin waɗannan nasarori kamar yadda na ga maka su ake tunawa idan kakan wasa ta karkare, za su ce kai mun sha wahala a karawa da Leganes, 1-0 muka ci su da ƙyar a wannan wasan, kuma ma su suka ci kansu ma gabaki ɗaya. Ga gane irin gwagwarmayar da muka kenan, abinda duk 'yan wasan za su zauna su ta ga kansu kenan bayan sun girgiza gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya a daidai wannan lokaci. Abubakar Ibrahim, ka gyara shirin ka ƙwarai da gaske kai da Bello CR7 nan ba da jima ba, tabbas asusun ku zai magana. Ka san me, mu ajiye bayanai a karawar Barcelona da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Leganes, mu dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City karawan da suka yi da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Crystal Palace a gasar cin kofin Premier ta ƙasar Ingila. To a ɓangaren ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City, ƙungiya ce wanda a daidai wannan lokaci tabbas ta dawo ita ma kan ganiyarta a kara da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Crystal Palace, musamman idan aka zo kan matakin kai hare-hare na zira ƙwallaye, wanda kamar yadda muka gama bayani, muka gama gamsar da mutane cewar ƙwarai da gaske 'yan wasan baya na City sun fara gane lissafin su, gaskiya ba su fara ganewa ba. Maganan gaskiya gashi an tona asirin Josko Gvardiol da shi da ɗan wasa Ruben Dias. Ka san me, sai bayan wannan karan da suka yi da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City da wato Crystal Palace kai abubuwan nake nazari lokacin muna tare da su Jamil B Adam ma ake buga wasan ƙwarai da gaske, amma sai daga baya nake nazari, kisa nace maka ban ma sanya aka yi na tsinci kaina yana wannan aikin ba. Billahi lazi ban sani ba kwata kwata, dan ban taba tsammanin zan kai wannan mataki wai haɗin kai tsakar dare ina wannan bala'i ni kaɗai ba. Kuma hakan mun gama dogon tafiya, an yi biki, an yi shagali, ina gama ba irin abin da ba a yi ba ƙwarai da gaske, amma ga ni nan ina nan garau ina, shi yasa na tashi rashin lafiya nake gaya musu ai billahi lazi na ga maka Allah dai kyauta. Amma maganan gaskiya, sansanin ƙungiyar ta Manchester City na yi nazari kan 'yan wasan baya da ake maganar mintuna 225 ba a zira musu ƙwallo ba. Nace tabbas daga AFC Bournemouth sun buga wasa da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Leicester City. Nace Leicester City kan ma me suka sani yanzu? Leicester City ko Ruud van Nistelrooy ɗin nasu ma babu abin da yake ganewa. Ana dai buga ƙwallon ne kawai dan a buga ta shikenan a cikin sansanin ƙungiyar ta Manchester City. Bayan nan sai wasan hamayya na birnin Manchester. Wannan kuma wasan duk ɓangarorin ba su yi ƙoƙari ba, kawai dai an buga ƙwallo ne an tashi, kowa ya tafi gida an cika ka'ida shikenan. Abin da ya faru kenan. Amma kaga yanzu da suka tunkari ƙungiyar da ta san sirrin lissafin 'yan wasan ta na gaba ta hanyar da ya dace, kaga sun ba su matsala ƙwarai da gaske. Duk da su ɗin ma sun zo sun yi faɗuwar guzma, lissafin nasu ya lalace gabaki ɗaya, ba su ma san ina ne gabar ɗinsu da yamman su ba, baya da City ta warware waɗannan ƙwallaye da aka zira mata. Amma Eberechi Eze ya zira ƙwallo ƙwarai da gaske. Da shi da menene sunan ɗayan ɗan wasan da yake nema, amma babban alaman tambaye shine ta ina ne Eberechi Eze ya yadda ya tsinci kansa a cikin satar gida, wannan dama na ukun da ya samu ya zira ƙwallo aka kashe wannan ƙwallon saboda satar gida. Ya ɗan yi jinkiri kaɗan, 'yan wasan baya na City ba su ma san ina yake ba. Ya kwantar da hankalinsa kawai zai zira wannan ƙwallon, ya je hanzari aka kama shi a satar gida, wanda wannan ƙwallon da ta kasance ta sauya fasalin wannan wasan gabaki ɗaya. Billahi lazi. Dan bayan wannan ƙwallon nasa ne kuma Kevin De Bruyne ya ce to ƙaryan kowa ma ya riga da ya ƙare. Kowa ya riga ya gama nasa, lokaci ne da Kevin De Bruyne zai ba da nasa ba'asin a wannan kara ko shakka babu. Shi kaɗai ya ɗauki kayan aikinsa ya fita fagen daga, ya tuna mana da shekarun baya, ya taka rawar gani a wannan karawa. Ya ba da tallafin zira ƙwallo, ya zira ƙwallo da kansa a wannan kara. Na ga maka komi da komi Tabbas a cikin sansanin City, Kevin De Bruyne shine mutumin da ya haɗa wannan lissafin gabaki ɗaya a cikin sansanin ƙungiyar ta Manchester City. Magana ta gaskiya shine shi kansa mai horo sa Pep Guardiola sai da ya jinjina masa, yake abin da dama Kevin De Bruyne yake kenan tuntuni a cikin sansanin City na shekara da shekaru, don haka ba sabon abu ba ne a gare shi, a cewar mai horo sa Pep Guardiola. Nace da gaskiyanka Pep, kuma abin da muka san shi yake kenan, kawai dai yanzu shekaru sun ja ne. Duk da na ga tabbatar da cewa ko bayan barinsa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City ba wai zai samu waje ya zauna ba ne. Yawwa, zai ci gaba da murza leda ne kamar da bayanai suka tabbatar a cikin sansanin ƙungiyar ta Manchester City. Yace a ban ga ta zama ba, ma ban ga ta zama ba, ka fita. Yau ka je ka nemi aikin yi tunda har yanzu ka ka suna nan, je ka Saudi Arabia ka haɗa kuɗaɗe masu kauri, kuɗaɗe masu suna kuɗi kafin ka koma gida ka kwanta. Ko MLS ka je magana ya riga da ya ƙare. Mu ne Al Nassr za mun ɗauke shi. Al Nassr amma ina sai a hankalin ga maka. Manchester City, rawar da Kevin De Bruyne taka shi ce tusu kai wannan bugun tazaran da ya zira. Na gaya maka na ɗauka Kevin De Bruyne ba za mu ƙara ganin sa yana zira irin wannan bugun da kasi mai tsaron gidan daga wannan uban tazaran ba, amma ƙwallo ta ciwu, ƙwallo ta ciwu ƙwarai da gaske a cikin sansanin City. Na ga maka, ka san me, Kevin De Bruyne ya taka rawa, amma fa ɓangaren tsaron baya na City malam akwai damuwa, akwai damuwa. Na ga maka Josko Gvardiol da shi da Ruben Dias ba su gama gane lissafin ba su ma da sauransu. Crystal Palace ya kamata a ce sun zira ƙwallaye da dama a wannan wasan, musamman Ebere Eze da ya samu wannan daman, ga Sama'ila sa ya aiki mai kyau ƙwarai da gaske a wannan ɓangaren. Ka san me, City suna gwagwarmaya ɓangaren tsaron baya, amma kuma idan aka zo ga matakin 'yan wasan gaba, na gaya maka wannan kara da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Crystal Palace sun tabbatar da cewa akwai sauran wannan yaƙin a cikin zuciyarsu. Da ke makon da ya gabata ji ba mu gani ba a wasan hamayya na birnin Manchester. Magana na gaskiya shine ko sansanin City ɓangaren tsaron ba, in ka duba Josko Gvardiol da shi da Ruben Dias su biyu, ka kalli 'yan wasan da suke buga musu 3-2, zaka ga akwai Rico Lewis a nan, akwai kuma ɗan wasa O'Reilly nan a gurbin lamba 3. Mafi akasarin lokuta in ka lura zaka ga sun fita sosai suna can sama a cikin filin wasa, wanda wannan yana ƙara buɗe dama ne wa abokan karawa su zo su samu Ruben Dias da shi da Josko Gvardiol su musu cin gurgutsu. Kuma abin da ya faru kenan a wannan kara da ƙungiyar ta wato Manchester City ta da Crystal Palace. Sun riga sun bar ɗan wasa Ruben Dias da shi da Josko Gvardiol sai a hankali ne. Ni ai magoyi bayan ƙasar Portugal ni na san halin Ruben Dias, haka yake dama. Mu ne ma muke zagin sa yana ƙoƙari wa City baya mana. Maganar gaskiya kenan a daidai wannan lokaci. Ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City tabbas ta sani, Pep ya sani cewa sai ya gyara lissafinsa musamman ɓangaren tsaron baya a shirin su na tunkarar kakar wasa mai zuwa. Gashi kuma Kevin De Bruyne din baya nan za a yi wannan aiki duka ne babu shi, wanda fa tabbas shine mutumin da ya sauya wannan kara gaba ɗaya. Kuma dole City za ta yi kewar Kevin De Bruyne in gaya maka a lokuta manya-manya irin waɗannan da take buƙatar 'yan wasa wanda za su shigo su ceto ta a wato su mata aikin ceto a wasanni ƙwarai da gaske. Bayani na gaskiya shine Pep Guardiola shi da kansa ya tabbatar da cewa City ta samu damammaki da ya kamata ce ta zira ƙwallo 9 ko 10. Yauwa, babu wani kuskure, ce ƙwallo 8 zuwa 9 zuwa 10 duk ya kamata a ce City ta zira a wannan karawa. Ya ce sun taka rawar gani kuma tabbas wannan ƙarshen makon ya kasance ƙarshen mako ne mai kyau wa ƙungiyar ta Manchester City a cewar mai horaswa Pep Guardiola. A ga maganar 'yan wasan gaba kamar yadda muka ji 'yan wasan gaban sun taka rawa ƙwarai da gaske. Bangaren tsaron baya ne dai sai a hankali. Sai an yi ta addu'o'i, an yi ta addu'o'i a cikin sansanin City, in ba haka ba zancen dogo ne. Yawwa, sun riga sun taka wannan rawan, sun tsinci kansu yanzu a mataki na 4 a teburin gasar ajin Premier kafin Chelsea ma ta murza wasa. Tsintan kansu a mataki na 4 shine abin da Pep yake so ya ji a daidai wannan lokaci a gasar cin kofin Premier ta ƙasar Ingila. Tunda har yanzu yana da mafarkin cewar City za ta dangana gasar cin kofin zakaru a kakan wasa mai zuwa. Mu dangana sansanin Arsenal inda aka yi bankwana da gasar ajin Premier a hukumance. To a sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal, zancen ya ƙare duk akan mataki shikenan gasar ajin Premier magana ta riga da ta ƙare a cikin sansanin Arsenal ɗin bayan sun ƙara buɗe dama wa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool da ci gaba da jan zaranta tare da ƙarƙare wannan gasa nan ba da jimawa ba. Magana ta gaskiya shine Mikel Arteta a wannan karama kamar yadda ya yi a wasan su da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Everton ya tabbatar da cewar gasar cin kofin zakaru shine abu mafi muhimmanci a gare shi a daidai wannan lokaci. Kaga wannan karama ya ajiye Bukayo Saka, Martin Odegaard da Mikel Merino a benci. Yauwa, duk ya ajiye su a benci duk domin ganin cewa ya same su a mataki mai kyau a daidai lokacin da za su tunkari ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid a mako mai zuwa. Magana ta gaskiya shine a wannan karawa Arsenal ta yi gwagwarmaya na haɗa damammaki, ta yi gwagwarmaya na amfani da 'yan takaitattun damammakin da ta samu Duk dan ganin cewar sun shirya tunkaran ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. Magana ta gaskiya shine kaga wannan Martinelli sai haƙuri. Maganar Martinelli dai girmama take kullum ana ƙara tafiya. Mintuna 45 na farko Arsenal ta mamaye wannan wasa, amma ta gagara zar ƙwallo a raga ne. Shine abin da zan gaya ma kawai. Yawwa, ta gagara haɗa damammaki gamsassu tare da gagarar zira ƙwallo a raga, shine abin da ta fuskanta ƙwarai da gaske a mintuna 45 na farko. Dan fa bugun kusurwa kwana a turanci guda 10 suka buga a mintuna 45 na farkon, amma sai dai harin zira ƙwallo guda biyu kacal ƙungiyar ta Arsenal ta kai wanda mai tsaron raga ya ture. Bayan nan ba wani abu da suka yi a wasan. Suna ƙwallon kamar jikinsu yana ciwo ko sanyi ya kama su ne ko mene oho, ana ƙwallon da irin jiki a sake kawai, ba a damu ba, ko me ya faru ya faru shi kenan. Shi kansa mai tsaron raga David Raya na ƙungiyar ta Arsenal ya gamsu cewar ƙwarai da gaske wasan ba daɗi. Ya sa wannan yunkurin na ganin ya ɗan kunna wuta a cikin zukatan 'yan wasan gaba na ƙungiyar ta Arsenal dan ya ɗan farfaɗo da su. Abin da ya yunkurin kenan, shi yasa ba da ƙwallon ma Declan Rice. Rice kuma ka sani yanzu haka ludayinsa yana kan daho, yana kan ganiyansa, yana kuma jan zaransa a daidai wannan lokaci. Ko me taɓa gani yake zai zama ƙwallo kawai ta shiga raga. A ƙarshen makon da ya gabata, ko in ce a tsakiyar makon da ya gabata, Rice ya nuna mana nagartarsa da kuma iyawansa na dukan ƙwallo ƙwarai da gaske. Karawansu da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid da ya zira ƙwallo biyu a raga. Wannan wasan ya nuna irin yanayin ƙarfin gudu da yake da shi, yadda yake sa jiki ke ƙwallo da kuma aiki tukuru tare da lissafi a cikin sassanin ƙungiyar ta Arsenal. Shine abin da ya nuna karar a fili a wannan wasa da Arsenal ta da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Brentford. Shine abin da Rice ya nuna ƙwarai da gaske a wannan karawa. Sosai ma kuwa ya gamsar, yawa ya zuba da ƙwallo mai kyau wa Yakubu Fati, ya zira wannan ƙwallo a raga, magana ta riga da ta ƙare. Shine kawai yawa magana ta gaskiya kenan a cikin sassanin wato ƙungiyar ta Arsenal ina ga maka. Amma fa maganar gaskiya shine a cikin sansanin Arsenal, magana ta gaskiya shine kamar yadda na faɗa kuma zan ƙara faɗa, ƙungiyar ta Arsenal a daidai wannan lokaci shi kansa Rice ya tabbatar da cewa tawagar 'yan wasan ƙungiyar ta Arsenal abin da suke kiransa da shi wai doki suke ce masa. Yace a da irin wannan gudun da kake kowa me aka gaya maka ai sai ka shiru ga yadda kawai shikenan. A to ka kalli gudun da ya ba, ya ɗauki ƙwallo aka fita da mugun gudu aka je haba malam, ya ba da ƙwallo wa Yakubu, Yakubu ya zira ta raga. Lissafi ne mai kyau a cikin sansanin ƙungiyar ta Arsenal wanda yanzu haka gasar ajin Premier ba ta cikin lissafin su ko na minti guda a daidai wannan lokaci. Mikel Arteta ya bayyana jin daɗinsa tare da gamsuwarsa da irin rawar da ɗan wasa Declan Rice yake taka a cikin sansanin Arsenal, inda ya bayyana cewa rawar da yake taka akai-akai abu ne mai kyau kuma abu ne mai mahimmanci a cikin sansanin ƙungiyar ta Arsenal. Ka san me? Yakubu yana ƙoƙari yanzu ba. Thomas Partey a wannan kakan yana ƙoƙari ƙwarai da gaske. Wanda wannan lissafin ya sa na zauna na hau nazari dangane da lamarin dan wasa Thomas Partey da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal. Nace yana ƙoƙari yawwa, duk gurbin da aka saka shi yana taka rawa. Kaga wannan wasan lamba biyu buga kuma kaga ya gamsar ya ba da abin da ake buƙata. Kalli shi a tsakiyar fili a tsakiyar mako yanda yayi wannan bala'in a nan ma. Kuma gashi yanzu contracting sa yana gab da karewa a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal din a daidai wannan lokaci. Nace eh to lissafin dogo ne gaskiya. Irin su Yakubu ba za ka yi sakin barin su tafi ba, amma kuma yanzu da ake shirin kama Zubimendi, ina makomarsa? Shine abin tambaya. Ina makomarsa? Arteta ne kaɗai ya san lissafin da suke. Ban sani ba ko yana ganin tawagar Arsenal ɗin ta wuce Yakubu ne yanzu oho. Za a ka sabo wanda zai zo cikin gurbin sa Martin Zubimendi ne? To shine abin da za mu jira mu gani nan da 'yan kwanaki masu zuwa a cikin sassanin ƙungiyar ta Arsenal ko shakka babu. Za mu bar Arsenal, amma kafin sannan kana ji ko a cikin sansanin Arsenal a wannan kakar yanzu haka ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal a maki 21 da ya kamata a ce ta ɗiba da suka gabata, 10 kawai ta ɗauka. Kaga a nan suka salwantar da gasar ajin Premier. A wannan kakar a wasannin da suka buga guda 31 a gasar ajin Premier sun yi canjaras guda 12. Canjaras 12 suka yi ƙungiyar ta Arsenal a daidai wannan lokaci. Everton ne kaɗai ƙungiyar da ta fi Arsenal kunnen doki a wannan kakar. Everton ta kunnen doki guda 14 ne, Arsenal ta 12. Kaga mataki na farko shine makin da suka barar a kwanakin baya bayan nan guda 11 na. Mataki na biyu shine wannan kunnen doki da suka yi da yawa. Yayi yawa kowace ƙungiya ne da take neman lashe gasar ajin Premier. Arteta shi ba za a doke shi ba fa, a ba a cin sa haka yake. Shi sai dai kawai a zo a yi dagiya, a yi dagiya, ku gama dagiyan ku, ya lissafa ku, ya lissafa ku, ya tsira da mutuncin sa, ya ɗauki maki uku shikenan a wuce wajen. Abin da yake kenan. Tunda ya san ba shi da ƴan wasan gaba. Tunda Kai Havertz ya tafi, an bar shi babu Bukayo Saka a wani mataki, Martinelli ma ya zo tafi gabaki ɗaya, Jesus ya hallaka gwiwansa aka bar shi kawai daga shi sai halinsa. To dole kaga sai ya irin wannan nazarin gabaki ɗaya.
Eh, ƙwarai da gaske dole sai ya zauna ya gyara nazari shirin tunkaran kakan wasa mai zuwa dan kada Arsenal ta ƙara tafka irin wannan kuskuren. Ka san me, mu bar Arsenal ɗin haka ya ishe su. Mu jerin wasanni da suke tafi a ranar Lahadi, farawa da karawan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool da wato ƙungiyar ƙwallon gaba ta West Ham United a gasar cin kofin Premier. Tunda muna maganar saman teburi ne ƙwarai da gaske a wannan gasa ko shakka babu. Ƙarfe 2 agogon Najeriya, Nijar, kamar da ƙasar Chad shine daidai lokacin da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool za ta karɓa kuncin abokiyar karawanta na West Ham United a gasar cin kofin Premier ta ƙasar Ingila. Kasan me, na fara karewa. Bari mu san yadda za a mu dubi wasannin nan kawai in samu je in samu je in kwanta, billahi lazi na ga maka. To a daidai wannan lokaci a wannan kara ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool yanzu haka lissafin ta ƙare akan matakin neman maki 8 ne kawai don ta karkare lashe gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila gabaki ɗaya. Maki 8 kawai suke buƙata. Yawa wannan nasarori guda uku kenan, shikenan magana ya riga da ya ƙare, ƙungiyar ta yi ban kwana da duk wani magana na neman lashe gasar ajin Premier. Gasar Salah ya lashe kofuna 8 a ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool tare da ƙungiyar ko shakka babu. Eh, ina ga wannan kara wasa ne da ya kamata a ce yayi bikin wannan kontragi a gaban magoya bayan ƙungiyar a cikin filin wasa. Abin da ya dace da shi kenan, tunda ya taka rawar da ta gamsar kuma ya cancanci a bashi dama yayi wannan biki ƙwarai da gaske a gaban magoya bayan ƙungiyar da ƙwallo fa zai yi a cikin kara wanda za su yi da West Ham din. Abin da ya kamata kenan, tunda ya kwana biyar ma bai taɓa zarai ba. Eh, to shine dai ƙungiyar ta Liverpool a kwanakin baya bayan nan ba sai a hankali. Gwagwarmaya ce gabas da yamma, kudu da arewa, kuma tabbas ƙungiyar kamar da ka sani ƙungiyar ta yi barin maki ta kuma barar da maki tare da shan kashi a wajen gida. Karo na farko a wannan kakan karawansu da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Fulham. Bayan nan ƙungiyar ta Liverpool a daidai wannan lokaci zancen da muke da kai shine zan tabbatar maka ta yi nasarori guda uku a cikin wasannin ta huɗu, rashin nasara uku a cikin wasannin ta guda huɗu da suka gabata, wanda wannan rashin nasarar da suka yi a kara da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Fulham ya zo ne a matsayin rashin nasarar su na biyu a wannan kakar ƙwarai da gaske a gasar ajin Premier. A kwanakin baya bayan nan abubuwan sai a hankali kamar da na gaya maka. Eh, abubuwan sai a hankali, amma fa a wajen gida ne. Dan a cikin gida ƙungiyar ta Liverpool ƙwarai da gaske rawar gani take takawa. Yawa rawa take taka na gani in faɗa, tunda ta lashe wasannin da guda biyar duka da suka gabata a filin wasa na wato Anfield din kamar da bayanai suka tabbatar, inda wasannin da 13 da suka gabata tun wasa da suka buga da Nottingham Forest ba a sake doke Liverpool din a gida ba a wannan kakar ko shakka babu. Kafafuwan 'yan wasan watakila suna magana ne a daidai wannan lokaci saboda wannan dogon rawa da suka taka, amma fa ya kamata a ce sun kai ga tudun mun tsira, sun kammala dukkan wani magana na lashe gasar cin kofin Premier ta ƙasar Ingila nan ba da jima ba. Magana ta gaskiya shine ƙungiyar ƙwallon kafa ta West Ham United suna da iya ƙoƙarin su kawai. Yanzu haka suna yunƙuri ne na ganin sun tsira da mutuncin su tare da yin ban kwana da dukkan wani abu da ya shafi maganar dangana gasa mai daraja ta bi gaba ɗaya. Shine abin da Graham Potter tare da mutanensa suke ƙoƙarin yi a daidai wannan lokaci. Kuma ƙungiyar da gaskiya rahotanni da suka fito a 'yan kwanakin baya bayan nan sun tabbatar da cewar abubuwan da ya gasu ga yanda yake ne. Dan ina ga maka a wasannin su da suka gabata guda huɗu ƙungiyar ta West Ham United ba ta yi nasara ba. Yawwa, kuma babban matsalar su shine a wajen gida suna ɗan ƙoƙarta, suna ɗan ƙoƙari, amma nasara biyu kawai suke da shi daga cikin wasanni 15 a wajen gida. Yawwa, kuma ƙwallo 15 kawai suka zira duk tunda suna zira ƙwallo a dukkan wasannin. Ƙwallo a cikin wasanni guda 15 ɗin ƙungiyar ƙwallon kafa ta West Ham United wasa biyu ne kawai ba su zira ƙwallo ba. Biyu ne kawai ba su zira ƙwallo ba, wanda wannan ƙwallo 15 shine ɗaya daga cikin ƙwallo mafi ƙaranci a wannan kakar a wajen gida a gasar cin kofin Premier ta ƙasar Ingila. To ita ko Liverpool rawar gani take taka ina ga maka. Yawwa, dan ƙungiyar ta Liverpool dai bayanai sun tabbatar da cewa a wannan kakan ta ma riga ta zira ƙwallaye biyar sau biyu a ragar ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato West Ham United. Sun ci su a gasar cin kofin Carabao da ƙwallo biyar, sun doke su a gasar cin kofin Premier da ƙwallo biyar. Idan suka ƙare musu biyar yanzu haka a wannan kara da ƙungiyar ta West Ham United a filin wasa na Anfield, tabbas lissafin zai sauya, don ƙungiyar ta Liverpool za ta kafa tarihi inda za ta zama ƙungiya na farko wanda ta zira ƙwallaye biyar su uku a kakan wasa guda akan ƙungiya guda, kamar yadda alƙalmar ƙididdiga suka tabbatar a daidai wannan lokaci. To bari dai mu zuba ido mu ga lamarin yadda zai kasance nan da 'yan kwanaki masu zuwa, musamman ranar Lahadi, wanda Graham Potter mai horoswa ne wanda yake da tarihi mai kyau akan ƙungiyoyi da suka ƙare a mataki ukun farko a kakan wasan da ta gabata kafin kakan wasa da ake ciki. Ƙungiyar ƙwallon gaba ta West Ham United ƙarƙashin jagorancin mai horoswa, wato menene sunansa, mai horoswa Graham Potter. Graham Potter dai wasanninsa da ya buga guda 10 da ƙungiyoyin da suka ƙare a mataki na ukun farko ya samu ya fafata guda shida ba tare da an doke shi ba.
Kuma a cikin wasannin an doke ƙungiyar ta West Ham United ne da ƙwallo 8-12. Su sun zira 8, an zira musu 12. Kaga bambancin ba ne fa. Bambancin ba ne. Kuma kaga a wannan kakan ya ɗauki tawagar 'yan wasansa sun je birnin London sansanin Arsenal sun doke ƙungiyar. Sun yi kunnen doki da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Aston Villa. Ƙwarai ku da gaske. Chelsea ne ta doke su kusan a mintin ƙarshe a karawansu da ƙungiyar ta wato West Ham United. Kaga dai suna da tarihi mai kyau ko ba komai akan manyan ƙungiyoyi. A dinga sara ana duba bakin gatari Arne Slot da mutanensa. Virgil van Dijk ana sa ran nan ba da jima ba shi ma za mu samu bayani a hukumance na zancen cewar ya sabunta kontraginsa, magana ya riga da ya ƙare. Bar Liverpool da Allah, mu tafi sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea tunda wasan su ma ƙarfe 2 ne. To a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea ita ma kamar da na faɗa wasan ta ƙarfe 2 ne da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Ipswich Town a gasar cin kofin Premier ta ƙasar Ingila a filin wasa na Stamford Bridge. Chelsea dai ƙungiya ce wanda a daidai wannan lokaci su ma suna nan ana fafutuka da su na neman dangana gasar cin kofin zakaru a kakan wasa mai zuwa. Ita ko Ipswich tana dab ne da dangana gasa mai daraja ta biyu a gasar cin kofin Premier ta ƙasar Ingila. To shine dai bayani na gaskiya shine ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea tana ƙoƙari a gasar cin kofin Premier. Tana ƙoƙari a gasar cin kofin Conference ƙwarai da gaske tunda suna fafutuka na ganin sun dangana gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai. Kuma gashi yan City tabbas ta zarce su tare da shiga gurbin su na matakin ɗaukan maki tare da ba da ƙungiyar ta wato Chelsea tazarar maki 2 a wannan gurbi na lamba wato na 4 a teburin gasar cin kofin Premier ta ƙasar Ingila. To Chelsea ni babban matsala na ita shine a gasar cin kofin Premier Cole Palmer nata sai a hankali, Nicolas Jackson ma a kwanakin baya bayan nan lissafin duk ya sauya, abubuwan da ba a cewa komai sai dai kawai a ce Allah ya sauke. Shine kawai inda matsala yake a cikin sansanin Chelsea. Amma ka gani a gasar cin kofin Conference daga benci Noni Madueke ya shigo ya sauya wasan shi kaɗansa. Shi da Tyrique George ne ko menene sunansa, su ne suka zo suka yi bala'i ƙungiyar Chelsea ta samu abin da take buƙata. Amma kuma ka sani gasar cin kofin Conference ba gasar ajin Premier ba ne. Yawa Kieran McKenna ba wani mai horaswa ba ne wanda yake horar da wata ƙungiya a can ƙasar Poland. Ko Legia Waso ne ko Waso Legia ne ko menene sunan su duk dai. Wannan zance ake na gasar cin kofin Premier kuma shine maganan da ake yanzu haka a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea, su ma karan kansu sun sani. Dole ne su gyara lissafin su. Cole Palmer shine mutumin da yafi kowa zira ƙwallo a cikin sansanin ƙungiyar Chelsea a wannan kaka, yana da ƙwallaye ɗaya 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 har guda 14. Ya ba da tallafin zira ƙwallo 7, amma sharbansa da cin ƙwallon ka tare shi ka tambaye shi shi ma ya manta. Maganin gaskiya. Saboda an kwana biyu ba a haɗu ba, ba an kwana biyu ba a haɗu ba, abin sai a hankali. An kwana biyu ba a haɗu ba, ƙwarai ko da gaske. Amma dai bari mu zuba ido mu ga lamarin yin da zai kasance wa ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Chelsea a wannan kara da za su yi. Kamar yadda ka sani, ɗan wasan gaba na ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Ipswich ɗin, ɗan wasa menene sunansa? Wato ɗan wasan gaba na ƙungiyar ƙwarai da gaske Liam Delap, ɗan wasa ne wanda kuɗin fansa da ke cikin kontraginsa idan ƙungiyar su dangana gasa mai daraja ta biyu fam miliyan 30 ne. To kaga wannan dama ne a gare shi na ganin ya taka rawa tare da gamsar da mahukunta a cikin sansanin Chelsea na cewar shi ne mutumin da ya dace su cefano a wannan kasuwa ta musanyar ɗan wasa mai zuwa dan ya kai ƙungiyar ga tudun mun tsira a wato kakan wasa mai zuwa. Shine inda lissafin yake nan a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea ina ga maka. To idan har ya gamsar fa lillahi alhamdu, idan kuma bai gamsar ba kaga wani dogon zance ne, wani sabon lissafi za a shiga gaba ki a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea kan maganar cefano ɗan wasan gaba. Amma akwai 'yan wasa a kasuwa ai. Akwai 'yan wasa a kasuwa wanda ba sai ka yi dogon nazari ma za ka iya zuwa ka siye su. Amma dai a wannan karan ba zance ne ake na ɗan wasa Liam Delap shi kaɗai ba, makomar Chelsea ne fatan ta gaba ki ɗaya ke kan wannan wasa musamman na dangana gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai. Ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea a daidai wannan lokaci bayan wannan kara da Ipswich Town tana da wasa da Fulham, tana da wasa da Everton, Newcastle United, Nottingham Forest har da Manchester United duka a cikin wasannin da na gaba da ke tafi. Haka ko akwai rikici kenan. Akwai rikici. Fulham fa, Everton, Newcastle United, Nottingham Forest, Manchester United da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool ma a wani mataki. A haka suke so su dangana gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai a cikin jerin ƙungiyoyi biyar na farko. Haka ko sai sun ƙara zage damtse. Fara daga wannan kara ba maganar ɗan ƙafa, ba maganar wai an yi kuskure a nan an yi kuskure a can, a'a kar ku yarda. Ku tashi ku tsaya, ku taka rawa shi ta hanyar da ya dace shine abin da ya kamata kawai. Kar ku kuskura ku bar daman ku a hannun wani, kuna barin daman ku a hannun wani kun samu damuwa ƙwarai da gaske.
Ni ban yarda da wannan ba ƙwallo ko da wasa, ban yarda in bar dama na a hannun wani ba a daidai wannan lokaci. Amma bari mu jira mu ga wannan kara da ƙungiyar ta Chelsea za ta yi da Ipswich Town, wanda ya kamata a ce taka haye ne da ƙungiyar ta Chelsea. Na ga wani na mun tsiya dan nace wai Liverpool taka in Barcelona kai taka haye ne karawa da Leganes, kaga sun taka sun haye ai shine lissafin. Bari mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance nan da 'yan kwanaki masu zuwa, musamman karawar Chelsea da ƙungiyar ta Ipswich Town a gasar cin kofin Premier ƙasar Ingila. Karfe 4:30 agogon Najeriya, Nijar, kamar da ƙasar Chad shine daidai lokacin da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United za ta kai ziyara filin wasa na St James domin tunkarar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Newcastle United. Newcastle United ɗin da a wasanni biyar da suka gabata ta doke Manchester United sau huɗu. Newcastle United ɗin da take kan ganiyanta a daidai wannan lokaci, wanda a wasanninta 15 da suka gabata a gasar ajin Premier ta samu nasara a 11 daga cikin waɗannan wasannin. Newcastle suna mataki mai kyau. Newcastle suna duk wani mataki da kowace ƙungiya take buƙatar tsintar kanta a daidai wannan lokaci, inda suke samun nasarori akai-akai. Wasannin su guda huɗu da suka gabata duka sun lashe su a dukkan gasanni ƙwarai da gaske. Dama ne a gare su na ganin su ma an ci gaba da taka tare da su domin samun tikitin dangana gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai a kakan wasa mai zuwa. In sun samu wannan tikiti, zai zama da cewa sun samu tikitin sau biyu a cikin shekaru 3 kenan a daidai wannan lokaci a gasar cin kofin Premier ta ƙasar Ingila. Magana ta gaskiya shine ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato wa Newcastle United tana kan mataki mai kyau na ganin cewa sun taka rawa sun kuma tsinci kansu a matakin da suke so a ƙarshen wannan kakan, kamar yadda bayanai suka tabbatar. Kuma ka san a tsakiyar mako su ba su buga ƙwallon komai ba, suna kwance ne kawai suna jiran Manyu. Manyu sun ji an yi ta gwagwarmaya da su a gasar cin kofin Europa. A ƙarshe Joshua Zirkzee ya zira ƙwallo, amma Andre Onana ya wasa da rayuwarsu, sai kuma gashi sun tsinci kansu a matakin gwagwarmaya ƙwarai da gaske, tare da fatan cewar da sun samu nasara da zai taimaka musu a yunƙurinsu da samun tikitin dangana gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai a kakan wasa mai zuwa. To lissafin ya sauya ga baki ɗaya daidai wannan gabar. Saboda yanzu nazarin da ake duka ya koma matakin yadda ƙungiyar ta Manchester United za ta taka birki ne wa Newcastle, kada ya zama da cewa Newcastle ta samu nasara a kanta a wasanni guda biyu a kakan wasa ɗaya a gasar ajin Premier tun shekarar 1931. Hakan aka ce 1931, 41 da 40 da 41 da 51, 61, daga daidai 30 zuwa 100. Yawa, wanda wannan 100 shine zai shigar da mu shekara ta 2000 kenan. Kaga ana maganar shekara 70. Daga 2000 zuwa yanzu kuma an ci shekara 25. Yawa, kaga in ka haɗa lissafin shekara 70 ga 25, kaga 70, 80, 90, kaga shekara 95 kenan. Shekara 95 rabon da su doke manyan gida da waje a kakan wasa guda ɗaya. To ko wataƙila yanzu kam ƙarya ya ƙare gaskiya. Dan Manyu ina ga lissafin zai koma matakin mai horaswan zai saka idonsa akan gasar cin kofin Europa ne. Dan gasar cin kofin Europa shine inda kakar wasan Manchester United ta ta'allaka gabaki ɗaya. Komai na Manchester United yana zagaye ne a wannan gasa na cin kofin Europa. Idan suka ci wannan kofin suka kare a mataki na 15, sun yi nasara a wannan kakan. La'akari da irin matakin da suka tsinci kansu da kuma gwagwarmaya da suka yi har da sallaman mai horaswa tare da Kasabo. Shine abin da nake so ka gane a daidai wannan lokaci. United kawai tana buga wasanni a gasar ajin Premier don ta kare mutuncinta ne, kada ya zama na cewa a ƙarshe sun kare a wani mataki mai muni wanda ba za a ji daɗi ba ko shakka babu. Magana ta gaskiya shine yanzu haka United a gasar cin kofin Premier ta yi rashin nasara a wasa 13 cikin 31. Yawwa, na gaya maka dai ma maganan gaskiya shine watakila su iya karewa a mataki na wato mafi ƙarancin maki a tarihin ƙungiyar, tunda mafi ƙarancin maki a tarihin ƙungiyar maki 58 ne suka ɗiba ɗan kakar baya bayan nan. To yanzu dai gashi watakila za su iya samun ƙasa da haka, sai dai idan sun lashe duka wasanninsu da suka rage, wanda abu ne ka sani zai zo da kamar wuya, tunda ƙungiyar ma a wannan kakar bata samu nasarori a wasanni guda biyu a jere a gasar cin kofin Premier ba. Wannan bayanin sai da na zo na ne ta nazari a kai ni kaɗai ina na gagara gano abin da ce sun fi ni gaskiya. Eh, a maganin gaskiya kenan sun fi ni gaskiya. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United rabanta da ta yi nasara a filin wasa na St James tun shekara ta 2020. A ga tun lokacin corona ba kenan. Tun COVID ba sake samun nasara ba har yanzu a wannan filin wasan akwai rikici gaskiya. Amma idan ni ne Ruben Amorim, zan ɗauki shawarar mai horaswa Pep Guardiola. Kaga irin salon da suke buga a kwanakin baya bayan nan wanda ya saka dan wasa Casemiro ya zama jan wuya yake bala'i ba isa a cire shi a wasanni ba ma, wallahi tallahi shine gaskiya yanzu a cikin sansanin ƙungiyar.
Yawa, ci gaba da amfani da wannan salon. Shi kansa Pep shawaran da ya bashi kenan, ya ce ci gaba da tafiyar da ƙungiyar a wannan salon, ya zama na cewa sun kware a wajen ɗaukan ƙwallo su gudu da ita kawai, shine zancen gaskiya. Abin da ya gaya masa kenan. Kuma ka san dai in dai Pep ya baka shawara, ya ga abu ya gaya maka, wanda kawai ka biya fa maka rufin asiri. Yawa, dan shi kansa Pep ya faɗa ce abin da aka san ƴan wasan ƙungiyar da shi kenan, dan haka a bar su kawai su ci gaba da tafiya akan wannan mataki, shine gaskiyar zancen. Amma dai na gaya maka, ya kamata Onana ya jira mu, ya kamata Onana gaskiya jira a wannan karawa. Yawa, dan United ma in ga maka yanzu dai a daidai wannan lokaci dai, idan ka dubi alƙalmar ƙididdiga za ka ga cewar a wasannin ta na baya bayan da suka gabata nasarori suna da kamar wuya gaskiya. Dan an buga kusan wasa uku ma ba su samu nasara ba tun bayan hutun wasannin ƙasashe. Amma kuma a wasannin su guda tara ba na gaya maka rashin nasara ɗaya kacal suke da shi naka, in dai ba kuskure nake ba. To shine dai. Amma bari mu zuba ido mu ga lamarin yadda zai kasance a daidai wannan gabar. Kuma ka san asalin da suke amfani da shi musamman akan manyan ƙungiyoyi, wannan salo na tare gida su ɗauki ƙwallo a gudu da shi sai kana coje ta shirman, sannan rashin nasara ɗaya kacal suka yi da shi a cikin wannan lissafin duka ba sau ɗaya aka taɓa doke su. Kuma shi yasa Casemiro ke bala'i a kwanakin baya bayan nan ga maka. To shine dai na ga maka yanzu lissafin ya ƙare akan matakin shi Amorim ɗin yayi nazarin sauya tawaga ne. In dai ya nazarin sauya tawaga, wataƙila wasan ya ɗan yi tutsu wa manyu. Amma kuma babban abin da suke da shi a ranar Alhamis ya fi wannan shirman wasa, don wannan shirman wasa ne kawai shine abin da zan gaya muku. Malam, ajiye Manchester United a nan mu tafi abin mu, don mun ka bayani kan mai horo sa Ruben Amorim, na gaya muku na ƙare ba ƙarfin hali da kai nake kawai muke gangara. Bari mu karkare ta a Real Madrid. A cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid a daidai wannan lokaci, tabbas ka sani ƙungiyar za ta tunkari ƙungiyar ƙwallon kafa ta Alaves ne da misalin ƙarfe 3:15 agogon Najeriya, Nijar, kamar da ƙasar Chadi. A daidai lokacin da suka sani cewar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona ta samu nasara a wasanta, ta doke Leganes da ci ɗaya tak mai ban haushi, ta shiga matakin tazarar maki 7 tsakaninta da ƙungiyar ta Real Madrid. Da na kalli wannan bayanin na ce ko ba komai ne za mu huta da wannan hayaniyar, za su warware, za su yi comeback, za su doke ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Duk sun gasar cin kofin zakaru kai afuwa. Duk sun bi sun karaɗe, sai bayani kawai suke ta na cewar za su yi kaza, za su yi kaza, za su yi kaza, har mun gaji da shi. Nace to dai akalla za mu ɗan samu sauƙi mu ajiye wannan bayanin a gefe mu dubi wasa. Aiko a wannan kara ma abin da ya karaɗe ko ina kenan. Carlo Ancelotti lokaci na musamman ya ɗauka da manema labarai suka yi ta tattauna dangane da wannan lamarin. Har na jawo shi ma kamar in daina kallon abin ko in daina karanta ne ma zan ce oho mun dai. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid a daidai wannan lokaci tana ƙoƙarin farfadowa ne daga suma biyu sau biyu da aka saka ta yi. Suma na farko dai Valencia ne suka sumar da su. Yawwa, suka ɗan shekar da su a filin wasan su na Santiago Bernabeu. Suka fita suka je filin wasa na Emirates, shinkafa ta shaƙe su. Abin da ya faru kenan. Sai aka musu bugun ƙyalli a nan, aka musu 3-0, aka koro su gida. To yanzu na ƙoƙari na ganin cewar yawa sun manta da wannan shinkafan wanda babu tsakuwa a cikinta. Eh, allati la tsakuwa fiha wala tsinta. Ita wannan shinkafan na gwamnati suna so su manta da ita domin ganin cewar sun da kan matakin nasara a daidai wannan lokaci a cikin sassanin ƙungiyar Real Madrid. Tambayin shine, shin hakan zai yiwu a daidai lokacin da Carlo Ancelotti yake da idansa ɗaya akan karawa da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal wasa na biyu? To da zance na gaskiya shine Arsenal ba ta da wani kofan, ko in ce ƙungiyar ta Real Madrid, afuwa, Real Madrid nake so ce. Real Madrid ba ta da wani kofan tafka kuskure ko na minti guda a gasar cin kofin mai La Liga ta ƙasar Spaniya. Dole su jajirce tunda yanzu gashi tazaran maki 7 tun kafin a ji ko ina. Yawa, idan sun fice daga gasar cin kofin zakaru, sauƙi ne a gare su dan su mai da hankali akan gasar La Liga da kuma wasan ƙarshe na gasar cin kofin Copa del Rey. Amma dai ranar Laraba duk za mu san wannan bayanin. Yanzu ranar Lahadi muke magana, karawansu da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Alaves wacce take mataki na 17 a teburin gasar cin kofin La Liga. Tazaran maki 2 ne tsakaninta da kasan teburi ƙwarai da gaske a daidai wannan gabar. Yace kuma ba akwai wani mataki da aka zo wata ƙungiya mai suna Espanyol ta tsinci kanta irin wannan mataki, kawai ta haɗu da Real Madrid ta doke su. Billahi lazi haka aka yi ƙwarai da gaske a wannan wasan. Amma dai tabbas sun sani wasan zai hatsari saboda ƙungiyar ƙwallon kafa ta Alaves za ta zo ne da yunkurinta na ganin ta yi yunkurin ci gaba da ajiye kanta a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Suna yunkurin dangana gasa mai daraja ta biyu ne ai. To dai maganar gaskiya shine rashin nasara ɗaya suke da shi a cikin wasannin su biyar da suka gabata, wanda sun yi nasarori guda biyu a ciki kamar yadda bayanai suka tabbatar, amma ba sa ƙoƙari a gida. Maki 16 suke da shi a gida daga cikin wasanni 14, sun zira ƙwallo 11. Wasanni shida suka buga tare da Real Madrid a jere Ba su doke Real Madrid. Madrid ne kawai take nasara a kansa a wannan wasanni shidan gabaki ɗaya. To shine lissafin dama ne ga Real Madrid na ganin ta ɗora daga inda ta tsaya akan wannan tarihi ko shakka babu. Real Madrid ta sani za ta tunkari Barcelona a wato 10 ga watan Mayun 2025 ɗin da muke. Bayan nan ta sani akwai wasan ƙarshe na gasar cin kofin Copa del Rey, shi ma wasan hamayya na El Clasico. Dole su fara gyara shirin su domin tunkarar waɗannan wasanni guda biyu masu muhimmanci, wanda hakan ya tabbatar maka da cewa ƙarshen kakan wasa na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid zai yi ɗumi sosai, dan akwai kofuna da take da shi a bakin layin da ya kamata ce ta lashe su. Real Madrid dole ta sanya ido akan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal. Alaman tambayan shi ne Carlo Ancelotti zai ajiye waye da waye, zai kuma yi amfani da waye da waye a wannan karawa. Babu maganan kofan tafka kuskure a ɗaya daga cikin waɗannan wasanni guda biyu masu muhimmanci, gasar cin kofin La Liga da gasar cin kofin Zakaru. Dani Ceballos haɗa balance ya dawo. An saka sunansa a cikin togar 'yan wasa da za su tunkari wannan wasa da Real Madrid za ta yi da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Alaves. An tafi da shi birnin mana Alaves domin tunkarar wannan wasa. Amma Carlo Ancelotti mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ya tabbatar da cewa ɗan wasan ya dawo ya shirya tunkarar ranar Lahadi tare da ranar Laraba domin ganin cewar ya buga wasa a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. Ya ce Carlo Ancelotti mai horas da 'yan wasan Real Madrid ya ce kowa yana tunani ne da lissafi kan ranar Laraba, amma ranar Lahadi rana ne da Real Madrid tana buƙatar ta taka rawa ta kuma samu nasara. Nake kada kan matakin magana na. Ni ne nake ta korafin cewar an manta da gasar cin kofin La Liga kan ma kaf maganar ta kare akan Arsenal, Arsenal, Arsenal kullum. Ya ce Real Madrid tana buƙatar samun kanta a mataki na jin daɗi a cikin zuciyarta don ta yi yunƙurin cimma abin da take so ta cimma a ranar Laraba mai zuwa. Carlo Ancelotti ya bayyana cewa dole ne ƙungiyar ta Real Madrid ta sani ya kamata a ce ta yi fiye da abin da ta yi a karawa da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal. Ya bayyana cewa dukkan rashin nasara yana zuwa a mataki iri ɗaya ne. Dole ne ka sani tabbas zaka koma mataki mawuyaci, kuma dole ne ka koma domin ka gyara lissafinka ka kuma shirya domin tunkaran abubuwan da ke tafi. Da tunanin yadda za a yi ka dawo ka kuma mai da hankali akan matakin da ya dace. Carlo Ancelotti da manema labarai suka tambaye shi yayi ne yake gani kamar Real Madrid za ta dawo a kara da Arsenal ko yane ne, ya ce za su iya ƙoƙarin su dan su warware waɗannan ƙwallaye su yi wannan comeback din a turance kamar da kowa yake faɗa. A zuciya na nake fa in dai ba a comeback ba to fa tabbas za a yi go back. Ɗayan biyu ne, in ba ku zo ba to za ku koma. Yawwa, cikin kwanciyar hankali ma zan gaya muku wannan. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid a cewar Carlo Ancelotti ita ce ƙungiyar da a tarihin gasar cin kofin zakaru ta aikata irin haka fiye da kowa. Na ce ko shakka babu baba mai farfara zancen kakaki. Ya ce don haka to za su yi ƙoƙari na maimaita irin haka a gasar cin kofin zakaru. Ce za su ƙoƙarta tun daga mintin farko har mintin ƙarshe har ƙwallo na ƙarshe da za a buga a wannan wasa. Carlo Ancelotti aka tambaye shi shin me yasa yake ganin cewa hakan yana iya faruwa, ya ce saboda suna nagarta a cikin tawaga. Yace kamar in tashi in rungume Ancelotti haka da nagarta malam. Ya sani ai, ha ba ku kuke rena shi Allah da Nabi. Ya san gaskiyar zancen ƙwarai da gaske a cikin sansanin ƙungiyar ta Real Madrid na cewa akwai 'yan wasa masu nagarta billahi lazi, kuma shine yake taimaka mana muna ganin iyakar iyawansu. Dangane da makomarsa, Carlo Ancelotti ya tabbatar da cewa yana da kontragi har zuwa shekara ta 2026, amma ya tabbatar da cewa a ƙarshen kakan wasa za mu zanta dangane da maganar kontragin sa, inda ya bayyana cewa a daidai wannan lokaci lissafin sa duk ba wannan ba ne. Yawa matakin da yake gabaki ɗaya shine shi ya sani Real Madrid tana gaya masa ita makomarta a daidai wannan lokaci. Ya ce kontragin sa babu wani lissafi a ciki wanda ya wuce shekara ta 2026 kuma kowa yana gani. Yawa ya ce za mu tattauna a ƙarshen kakan wasa, amma dai a koda yaushe Real Madrid tana goyon bayansa musamman a lokuta masu wahala a cikin sassanin ƙungiyar. Florentino Perez, shugaban ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid, kamar yadda ka sani ya kai ziyara filin wasa na ƙungiyar ta wato Real Madrid, ya filin atisaye kai afwan, ya gana da 'yan wasa. Bayanan sun tabbatar da cewa dama a duk kowace ranar Juma'a yana kai ziyara wannan sansanin atisaye, amma da Ancelotti kaɗai ke ganawa. To a wannan karan ta sauya zani tunda ya kai ziyara har 'yan wasa sun gana da shi ƙwarai da gaske. Ka gane cewar fa ranar Laraba akwai shirye-shirye manya-manya da suke zuwa. Dan bayanai sun tabbatar da cewa bayan karawa da Alaves akwai bayanai da za mu samu daga ƙungiyar Real Madrid wanda bayanan za su fito don su ba da ƙwarin gwiwa ne magoya bayan ƙungiyar, 'yan wasan ƙungiyar da duk wani wanda yake da alaka da ƙungiyar domin shirin tunkarar wannan wasan. Akwai tattauna da muka yi da Mubarak Bana na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. Ka san me, bayan mun gama tattauna da shi na gama masa bayani yanda ka san Toni Kroos ya ji bayani na, ya ɗauki bayanin ɗaya bayan ɗaya irin matakin da na ba da shi haka yi wannan kalaman. Na ce to wannan ba za mu fito da wannan bayanin ba sai ranar da za a buga wannan wasan.
Bayanin bai kamata ya fito yanzu ba. Yawa, ka bari ranar da za a buga duk za mu shigo da shi cikin shari'a insha Allah. In mun baka kana iya mantawa ma. Ka bari kalaman Toni ni alƙawari ne tsakanina da kai ranar Talata. Yawa, sanyin safiyar Laraba zaka ji wannan bayanin kalaman Toni Kroos, tsohon dan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid. Kuma shi yana magana ne ma akan matakin gogewa, mutumin da ya je ya ji irin abun, mutumin da ya je ya aikata irin haka ba sau ɗaya ba sau biyu, ya murza lida shekara na Real Madrid. Yanda ka san wallahi maganan da muka gama da Mubarak bana haka ya ɗauki bayanin ɗaya bayan ɗaya ya furta a wannan karawa, shirye-shiryen tunkarar Real Madrid ɗin na tunkarar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal. Kai ya ishe naka. A daidai wannan lokacin da ƙarshen wannan faifan bidiyo, kada ka manta za ka iya subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar sahihan bayanai a ko'ina kake a faɗin duniya. A kodayaushe muna godiya da gudunmawar ka 100%. Sai an jima.